Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Sirajo. Bidiyon mu a yau zai nuna muku wasu hanyoyi da ake bi domin yin P2P trading. Me ake nufi da P2P trading? P2P trading, abin da ake nufi da shi kamar ka canza dala zuwa naira ko ka canza naira zuwa dala. To wannan bidiyo zai nuna muku yadda ake yin wannan P2P ɗin ba tare da ka je ka tura ma wani kuɗi ya riƙe ma dala ba, ko ka tura mai dala ya riƙe maka naira. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu shiga cikin bidiyon.
Mu ci gaba, zan aje muku link na Telegram channel nawa a description na wannan bidiyon domin samun more information akan crypto da kuma mining. Ga yanda za ku ga icon ɗin gurin, za ku samu bayanai akan abin da ya shafi crypto da kuma mining. Nan shine Telegram channel nawa, za ku ga an rubuta Aminu Tech, ko kuma ku yi searching ɗin Aminu Tech a cikin Telegram naku. Yawwa, wannan kenan. Za mu shiga cikin Bybit namu kamar haka. Wannan hanya duk hanya kala ɗaya ce zan nuna muku wadda za ku bi domin ku yi P2P a cikin Bitget. Kamar yadda za ku yi a Bybit, haka za ku yi a Bitget. Sai dai akwai bambanci wajen settings ɗin security na yin cire, na yin releasing ɗin. Su za su tura ma saƙo a phone number, su tura ma a Gmail. To kowanne za ka je ka ɗauko. Na phone number ɗin suna tura shi a wani zubin su tura shi a WhatsApp, wani zubin su tura ma shi a SMS. To da farko, kafin ka fara yin trading, ka tabbatar cewa, kafin ka fara yin P2P kenan, ka tabbatar cewa ka maida coins ɗinka a inda aka rubuta funding account. Ka tabbatar ka maida shi a funding account. In dai ka sa shi a funding account, to shine za ka iya cirewa ko ka iya, ma'ana ka iya, shine za ka iya cirewa, ka iya P2P a funding account. Ko da tura ma coins aka yi ko wani token haka, za ka samai a funding account ne. To sai in za ka yi trading ɗin shi, ka dawo da shi a trading account, sannan ka iya amfani da shi, ka iya yin trading na coins a ciki. Da farko wannan kenan. Na gaba kuma shine, tunda P2P za ka yi, za ka shiga inda aka rubuta deposit. Bayan ka shiga deposit, to a nan akan wanda muke shine P2P trading. Dama akan P2P trading muke maganar mu. Za mu yi clicking akan P2P trading kamar haka. To abu na farko shine za mu fara magana ne akan siyan dala. To ta yaya za ka siyi dala? Abin da za ka yi nan shine, kamar dala nawa kake son ka siya? Misali, kana son siyan dala 2, dala 3, dala 4, dala 5, har dai iya adadin da kake buƙata. To me za ka yi la'akari da shi nan gurin? Sai ka duba abu na farko da za ka fara yi, dala nawa kake so, ta kai darajar nawa? Sai ka zo nan gurin da aka rubuta amount, tunda ba dole sai ka yi wahalar da kanka ba ka yi wani abu. Sai ka rubuta dala nawa kake so, sai ka rubuta misali adadin kuɗin za ka rubuta. Misali, sai in ce duk dala tana 1,500, sai in ce ina son in yi trading ɗin ₦20,000, sai in rubuta haka 20,000 misali. In ka sa 20,000, sai kai confirm. To za su baka iya adadin waɗanda jarinsu ya kai 20,000. Kun ga wannan daga 20,000 ya fara business zuwa 53,798. To shi iya jarin shi kenan 53,798. Kun ga wannan iya jarin shi kenan. Idan kai kasuwar da za ka yi ya wuce nan, to ba za a yi ku yi kasuwa da shi ba, sai ka tsallake shi misali. Abu na farko kenan. Sai ka duba abu na biyu kuma, duk wanda za ka yi kasuwa da shi ya kasance yana online. Nan gurin za ku ga alamar online, ga ta nan, ga B Sarki nan gurin. Misali B Sarki, kun ga shi ma daga 20,000. Idan ₦10,000 kake son ka yi, sai ka rubuta 10,000 nan. Idan dala 1 ma za ka siya, sai ka sa dala 1 misali, sai ka sa kamar ₦2,000 misali. To estimate ake yi, sai a sa dala 2,000.
Bayan ka sa dala 2,000, ai za ka sa ₦2,000 ka zance, sorry, ba dala 2,000 ba. Kun ga wannan daga kan 450 yake. To amma za ku ga sun ce ineligible. To wanda yake eligible shine za ka yi amfani, shine yake online. Misali kamar Z wannan, Z wannan da aka rubuta Z ɗin nan, kun ga daga kan ₦1,000 ma ya fara, shi zai iya kasuwa da kai daga kan ₦1,000. Quantity kuma daga kan dala 10, iya dala 10 kawai zai iya kasuwa da ita, ma'ana bai da jari da yawa. Kun gane? Wanda ke da jari da yawa, nan gurin za ka zo ka rubuta amount. Idan ba haka ba, za ka yi ta shan wahala kana neman wanda za ka yi kasuwa da shi baka samu ba. Sai ka rubuta wannan kenan. Wanda bai gane ba ya yi min comment a cikin Telegram nawa akan wato posting ɗin da nake a Telegram, sai ya min comment, sai in gani mai magana a can misali. To misali ina son in yi kasuwa da wannan, bara mu ga, da wannan Nejo ɗin nan, sai in ce buy, ina son in siya kenan. To ta nawa nake son siya? Idan duka adadin, kun ga quantity amount dala 394 iya kasuwar shi kenan, zuwa dala 300, dala 300 da nawa kenan? Dala 394 iya kasuwar da yake yi kenan. To kun gani yana kasuwar naira dala yana saida ta 1,687 farashin yake nan. Idan farashin bai ma ba, sai ka nemo wanda kake buƙata. Idan kana son ka siye duka misali kayan da ya tara, ko in ce kamar kana son ka siye duka dalar da yake da ita, sai ka ce all. Kun ga dala ɗari 5,000 yake da ita. Idan ita zan siya, sai in ce buy. Kun gane? Amma kafin kai kasuwa da mutum, kana zuwa nan gurin, abin da za ka fara shine za ka yi scrolling down, sai ka shiga inda aka rubuta Nejo ɗin nan online, inda aka ce transaction info ɗin nan, sai ka taɓa kafin ka fara kasuwa da mutum kenan. Idan ka zo nan gurin, me za ka yi shine abin da za ka duba ka gani, abu na farko da za ka fara dubawa ka gani a nan gurin, za ka zo ka ga good rating ɗin nan. To abin da za ka fara fuskanta nan shine su waye suka yi mai liking, su waye suka ba shi alamar bad misali. To sai ka duba ka gani, mutum 575 su ne suka yaba aikin da ya yi, ko in ce shi su ne suka yaba, suka ji daɗin hulɗa da shi. Mutum 28 kuma ba su ji daɗin hulɗa da shi ba. Sai ka duba ka gani da bad ɗin nan da good ɗin nan, wanne fi yawa? Idan bad ya fi yawa, to kada kai kasuwa da shi don zai iya cutar ka. Idan kuma good ya fi yawa, to sai kai kasuwa da shi. Kun gane? Abin da za ku duba kenan ku gani kafin ka ma fara hulɗa da mutum. Misali abu na mance ban nuna muku abu na gaba ba. Abu na gaba kuma complete order wanda ya yi a cikin kwana 30, ya yi order 6,926. Kun gani abin da kasuwar da ya sai dala, ya sai dala ƙwaya 800, dubu tamanin da ya sai dala 890, dubu tamanin da tara da menene da menene. Ga dai nan dai abin da za ku duba kenan ku gani kafin ku yi hulɗa da mutum. Kun fahimta? To sai ka zo nan ka rubuta iya adadin kasuwar da za ka yi. Idan kuma iya dala ce za ka rubuta, to sai ka taɓa nan gurin with crypto kenan. Sai ka taɓa, sai ka ce kamar ina son in sayi dala 2. Kun ga dala 2, kun ga zai saida ita 3,375. Kun gani? 3,375 ita ce za ka tura mai. Kun fahimta? To abin da za ka yi nan, suka ce if there are risks, the withdrawal may be delaying you up to 24 hours. Kun gane? Idan kai delay wajen turawa, to USDT ɗin naka zai iya ɗaukar 24 hours bai wannan ba. To idan kana buƙata, sai ka ce buy, buy. Kun gani? Ka ce buy. To can gurin zai ga ka yi order confirm, misali za ka siya. To me yake buƙata nan gurin? Me za ka yi a nan gurin? Sai ka zo nan gurin daga, sorry, bari mu ga, daga nan gurin, kun gani, za ka tura mai iya wannan adadin, za ka tura mai iya wannan adadin, shi za ka tura mai 3,375, saboda ba kowanne ba ne suke biyan wa'innan ƙwandala ƙwandala ɗin. Kun fahimta? To transaction me za ka yi a nan kafin ka tura mai? Akwai account number nashi da za ka je ka ainihin tura mai. Na ga wannan account number shi bata fito ba, bara in ƙara dubawa. Shi wannan account number shi bata fito ba. Bara mu cancel order, mu je mu nemi wani mu gani. Kun ga yanda za ku yi domin ku siya.
Sannan idan ka tura, kana turawa sai ka ce "I have pay now, I have pay now." Sai ka tura mai sannan ka ce "I have pay now", shi kuma zai je tura ma. Idan ya tura ma, shine za ka yi order completed. Kun gani? Wajen cancel kuma, idan bai ma ba, za ka zo ka zaɓa nan gurin dalilin da ya sa baka wannan ba, sai ka ce "I have not pay, I have not pay", sai kai confirm. Za a yanke huɗɗarka da shi misali. Sai ka dawo nan gurin, sai ka nemi wanda ka ga ya dace ku yi huɗɗa da shi. Ga wani Haidar nan gurin, Haidar Binance, bara in duba in ga shi. Kun gani wannan? Sai ku shiga kayan kai huɗɗa da mutum nan gurin. Kun gani, mutum takwas su ne ba su ji daɗin huɗɗa da shi ba. Sai in ce ina son, bari mu ga nawa yake sai da dala 1,688, sai in ce 1,688. Kun gani, da kwabo 6. Kun gani? Sai in ce ita kaɗai nake so in siya misali. To amma ba ita nake son siya ba, sai in ce ina buƙatar dala 2 kawai, dala 2. Kun gani? Sai in ce buy. Kun gani, kamar yadda dai muka yi ɗazu, buy. Kana cewa buy, ga ya nan za ku gani, ga ya nan gurin. To sai ka ɗauko account number shi. Bara mu in shiga contacting ɗin shi in gani in ya yi dropping ɗin account number. Not accept their payment please. Okay, yanzu ni na ga ban ga account number shi ba, amma kuma suna aje account number a nan wadda ainifin za ka tura wa mutum. To ga ya nan, pay now, sai ka taɓa pay now. Idan ka taɓa pay now, yana kawo ka nan gurin. Abin da za ka yi nan shine, ga account number shi, ga sunan shi nan, Aliyu Sa'idu. To ta yaya za ka yi? Ya ce bank account number, sai ka taɓa nan gurin da aka ce copy. Bayan ka yi copy, sai ka je can gurin, sai ka sa shi a account ɗin da za ka tura mai. Ba a amfani da commercial bank, ku sani, ba a amfani da commercial bank, sai dai wannan digital bank, PalmPay, Opay, Kuda, Paga da sauransu. Abin da ake kenan, sai ka ɗau ga sunan da za ka gani, Aliyu Sa'idu, ga banki, ga name bank da sauransu, order number. Kada ka ɗau wannan number. Kun gane? Idan ka je ka sa ta, za su yi blocking ɗin account ɗinka. Ba su amfani da order number, kar ka yi amfani da ita. To idan ka tura, sai ka tura mai, sai ka ce payment completed, payment completed. Ka gane? Sai ka ce payment completed, sannan shi kuma zai tura ma dalarka. Sai ka yi mai magana nan gurin ma, za ka iya ce mai online ko ku dai ɗan chat haka dai akan ka tura mai, sai ka tura mai receipt ɗin. Kun gane? Haka za ku yi. Abu na farko kenan. Sai wajen saidawa. Kafin ka saida dalarka, ok, ban je na yi cancel order ba kenan, sorry. Bara in je in yi cancelling. Kun san sai an yi cancel order saboda kada mutum ya ta jiran ka. Dan nan gurin yanzu ka ga ya mun magana, kun ga ya mun magana, ma'ana yana jira na in tura mai ainihin dalar shi. Kun gani? Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, zan nuna muku yanda ake siyan dala kai tsaye, ai yanda ake saidawa ita kuma. Yanda ake saida dala kuma shine za ka zo nan gurin ɗige-ɗigen nan guda uku. Kana zuwa nan gurin ɗige-ɗigen nan guda uku, bara dai in nuna muku, sell za ku taɓa farko. To kamar yanda aka yi wancan, shi ma haka ake wannan. Kun fahimta? To nan sai ka rubuta amount kamar yadda na nuna muku a baya. Sai ka zo nan gurin wajen setting ɗin payment method. Payment method shine za ka sa use center ɗin nan. Bayan ka shiga use center, ga inda aka ce payment method. To yanda ake payment method shine za ka shiga, akwai gurin da za ka sa account number da kuma bank da komi da komi. Na yi bidiyon yadda ake saita account number da duk wasu abubuwa da suka dace. Za ka shiga ka sa account number kamar Opay, PalmPay, Kuda, Paga da sauransu. Daga ƙasa kuma za ka sa branch, ƙarshe kuma sai ka sa sunan bankin. To kowane exchanger haka ake saita wannan abun. Sai ka yo back kamar haka. Sai in ce zan yi kasuwan ₦20,000 misali, ina son in siya 20,000 ko in ce 2,000, sai in taɓa. To duk wanda jarin shi ya kai 2,000, da shi zan yi hulɗa. Sai in duba wanda yake online. In ga wa'innan su suke online. Wanda ke online za ku ga da alamar online kamar wannan kenan. Sai in ce zan yi kasuwa da shi kamar haka. To ina zuwa, idan duka zan saida, sai in ce all.
Haka. Idan kuma akwai adadin da nake buƙatar in saida, sai in rubuta a nan gurin. Ina son in saida dala 2, sai in ce haka. Kun ga da yake ban da su. To, me za ka yi nan shine, idan ka tafi gaba, misali za ka saida mai, za ka ce sell. Kana cewa sell, sai ka jira sai ya tura ma naira, sai ka yi releasing. Dole sai ya tura ma naira, ka ga eh, kuɗinka ƙememe a cikin account ɗinka, sannan ka mai releasing. Releasing ɗin za su iya tura ma OTP a cikin Gmail naka, sai ka je ka ɗauko, sai ka sa, shi ne zai yi releasing. Sai kai confirm, confirm, sai ka tura mai, amma sai ka ga dala a ciki. Idan ka ji shiru, akwai gurin da za ka yi contacting ɗin shi. To, shi ma kamar yadda na faɗi, za ku iya zuwa ku ga order da ya kun ga wannan, ba wanda ya taɓa bashi alamar bad ɗin nan, ba wanda ya taɓa bashi. To, haka za ku yi, ku yi P2P ba tare da wani abu ba. Sannan za ku iya rubuta ainihin da naira nawa za ka cire, da naira, da crypto nawa za ka cire, kamar haka. Nan kuma idan bankin bai ma ba, za ka iya taɓawa ka je ka canza wani bankin da ka sa. Ana canza payment method. Idan wancan bai ma ba, ka goge wancan ka sa wani. Za ka iya ɗora ma PalmPay, Kuda, Paga, duk wanda ka ga dama, sai ka taɓa ka je ka zaɓai ka ɗora shi ba tare da ainihin wani abu ba. Haka za ku yi. Sannan in dai ya tura ma, to tura mai haƙƙin shi, saboda zai iya zuwa ya yi report naka, sai cire da kansu, za su iya cire mai ainihin kuɗin shi. Sannan za ka iya amfani da, kamar misali, kuɗin wata ƙasai, za ka iya amfani da su kamar haka. Ka shiga nan gurin, ka je ka nemo kuɗin wanda za ka yi hulɗa da shi kamar haka dai, kamar sefa, euro da menene, waɗanda dai ƙasashen da suke yin P2P. Za ka iya zuwa kamar Nijar, za ka iya amfani da kuɗin Nijar ka sa account ɗin da za ka yi lafiya lau ba tare da wani abu.
Wannan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigowarka, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.